Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryenmu da muke yi na Tilawa TV da TikTok domin samun lafiyar jikunkunan al'umma da kuma ƙara fahimtar da kawunanmu akan abin da ya shafi rayuwa da addini da kuma zaman lafiyar al'umma. Ku yi haƙuri, alhamdulillah na ɗan yi tattaki kamar yadda na faɗa zuwa ƙasar Nijar, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya dawo da ni. Na kuma samu saƙo, wato saƙonni da dama da tambayoyi a kan abin da ya shafi lafiya. To akwai wanda suka ta kira ba su samu ba, ina ba da haƙuri. Akwai tambayoyi da suka taru wanda suka fi jan hankali suka kuma faɗau karkatar da akalana ga waɗannan tambayoyi da na zo na samu, musamman ta text message da kuma wanda suke turawa ta YouTube kai tsaye. Musamman mata masu fama da matsalar wato zubar jini. Na sha bayani akan abin da ya shafi zubar jinin nan, to sai dai za a ƙara maimaitawa. Zubar jini akwai abubuwan da suke kawo shi da kuma abubuwan da suke sabbaba shi. To ba wai sababin ba, ba kuma abin da ke kawo shi ba. Wannan taimako da za mu ba da ba ma buƙatar sanin sababin da kuma abubuwan da yake kawo shi. Musamman mace ta gama al'ada jini ya ƙi tsayawa, ko kuma wadda ta sha wani magani jini ya ƙi tsayawa, da sauransu da sauransu. Kai har mace mai ciki, wata musamman masu ciki za ka ji suna ta yawan tambaya, "Malam, gani da juna biyu amma kuma na ga jini yana zuba." Wasu mukan ba su shawara su je asibiti a duba abin da ke cikin nasu ko akwai matsala, sannan a yi scanning a duba a ga me yake tafiya. To wannan taimako da za mu ba da kowane irin zubar jini ne, kowane iri, mun yi jam'u ba mu ware ba. Za ki iya amfani da wannan haɗin da za mu ba ki, in sha Allahu kuma za a samu waraka. Har mai ciki za ta yi amfani da wannan. Sai dai mai ciki ba za ta yi amfani da shi ba sai ta tabbata ta je asibiti an duba an ga ba a ga komai ba. Kuma abin cikinta, wato ɗan da ke cikinta ko ƴar da ke cikin suna lafiya. To za ki iya amfani da wannan haɗin da za mu ba da domin tsayawar wannan jini in sha Allahu. Sai a saurara da kyau a ji abin da zan faɗa domin kar a kira ni a ce da me da me na faɗa. Kullum sai na yi ƙorafi kuma ban fasawa. Abin da ya sa nake ƙorafin saboda a riƙe. A duk lokacin da aka ce ga wata fa'ida kuma mai amfani ce, to wanda suke da wayo da dabara ɗaukar wannan fa'ida suke yi su yi recording ɗinta ko kuma su rubuta. Za su amfana kuma su amfanar da al'umma. Wannan shine ƙila ma ladar da zan samu kai za ka fi ni samun lada. Wannan shine abin da ake so a yaɗa alkhairi a cikin al'umma. Mu zamanto masu amfani a cikin al'umma. Shine ribar. Duk abin da za mu samu a duniya namu nan namu ne. Amma abin da muka bayar muka taimaka ko bayan ba ranmu da kyakkyawan niyya in Allah da za mu same shi. Abubuwa ne. Waɗannan abubuwa ga su kamar haka, zan yi bayanin su sai a saurara da kyau a ji yadda za a haɗa. Kamar yadda na yi bayani, mai ciki da yadda za ta sha nata, wanda ba ta da ciki da yadda za ta sha. Wadda ba ta da ciki za a samu danya, sassaƙen danya. Ku je duk inda ake saida sake-sake da garin magani ku ce a ba ku garin danya na sassaƙen danya. Shi za a samu. Sai a samu ƙaramin cokali, teaspoon, sai a sa ƴar jar kanwa kaɗan haka a gutsuro sai a jefa sai a tafasa da ruwa kofi 1.5. Ruwa kofi 1.5 sai a tafasa sai a tace shi in ya huce sai a raba ruwan biyu. Sai a sha da safe sai a sha da daddare bayan an ci abinci. Wannan kowa da kowa duk wanda yake samun zubar jini zai iya yin wannan, za ta iya yin wannan. Amma ita mai ciki yaya za ta yi amfani da nata? Shine mace mai ciki sassaƙen garin sassaƙen danyen shi za a samu a jiƙa shi a kofi ba jar kanwa. Shi kawai garin za a samu kamar ƙaramin cokali sai a zuba a babban kofi sai ya jiƙa kamar minti 15 zuwa 20. Sai a raba ruwan biyu sai ta sha rabi bayan ta ci abinci da safe, sai ta sha rabi Bayan ta ci abinci da daddare. Insha Allahu Rabbi, in dai matsala ce ta zubar jini, a jarraba wannan muga abin da Allah zai yi. Sai mun samu bayananku. Idan abin ya yi, an samu abin da ake so, Alhamdulillah, sai a ci gaba da yaɗa wa mutane. Idan kuma bai yi ba, ya yi ma wasu, to muna nan dai muna bincike, kuma in muka yi bincike insha Allah domin ku muke yi, kuma za mu ɗora muku kuma ku yi amfani da shi. Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo ya warkar da marasa lafiyar mu, ya ba mu lafiya, ya sa mu gama da duniya lafiya. Abubuwan da muke muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ba don mu ba, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. Ma'assalam.